Alhaji Kabiru, barka da warhaka.
A barka dai ɗan jarida.
Yau ga mu a kotu inda ake yau aka saurari ƙarar da wani bawan Allah ya kawo ka gaban kotu. Me za ka ce game da shari'ar da aka saurara yau?
Za mu gode wa Allah, shi yake da komai, shi yake da kowa, shi yake da abin da zai ba wa kowa, babu wanda yake da abin da zai ba shi, kuma shi yayi kowa, shi yake da hurumi akan komai. Allah shi ya mana, ba wayon mu ba, ba dabaran mu ba. Kuma muna godiya wa kotu mai adalci, muna fata kotuna da dama za su yi koyi da irin wannan kotu mai adalci wajen tantance shari'a ta yi hukunci bisa adalci. Kuma muna son kotuna su yi koyi da wannan shari'a, kuma muna godiya wa Allah, muna ƙara godiya ma ɗaukacin al'umma da suka yi mana fatan alheri, musamman wanda muke wannan hidima tare da su. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma mun gode wa Allah.
To menene ma musabbabin da aka kawo?
Eh, an kawo ni kotu ne akan cewa wai ni ina barazana zan kashe youth leader da yake kan shugabanci yanzu a jam'iyyar APC a matsayina na wanda yake nema. Amma lokacin da aka yi abun nan a gaban 'yan sanda ne, an ya yi tunanin za mu iya kai shi kotu, sai ya riga malam masallaci ya kawo mu kotu. Amma ai kotu Allah ya sa gidan adalci ne, ta yi adalci kuma ta yi abin da ya kamata, kuma muna ƙara godiya mata.
Dama kai ma kana da niyyar zuwa kotu kenan kan?
Ni ban ɗauka cewa zan je kotu da shi ba, amma shi ya kawo ni kotu. Saboda haka tunda shi ya kawo ni kotu, kuma dole in amsa kiran kotu don ina ƙarƙashin doka ne.
Yanzu da aka ce a koma wajen 'yan sanda, me za ka ce game da koma wajen 'yan sanda da aka ce?
Zan gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma ina fatan rundunar 'yan sanda za ta yi adalci irin yadda ta saba yi, kamar yadda wannan kotu mai adalci ta yi.
Akwai wani tunani na ganin kun sasanta magana ko kuma kana tunanin da ku sake dawowa nan kotu?
Ai ba wani ɗan adam da zai wuce ya wuce ya samu saɓani da ɗan uwansa a yi sulhu, amma ka gane cewa ni fa ba ni na yi ƙara ba, ƙara na aka yi. Don haka bani da wata magana a yanzu. Da ni ne na yi ƙara, shine nake da hurumi in ce na janye ko zan yi sulhu.
Menene ƙarfin gwiwanka akan abin da aka kawo?
Ƙarfin gwiwa na shine na dogara da Allah, kuma Allah ya ce duk wanda ya dogara da shi ya ishe shi.
Wannan hakun.
Kun yi magana da ofisa?